Haske INEC, ku zo mu fito duka, zaɓe ya zo. Zo mu fito duka, zaɓe ya zo. Yanzu shirin da suka ya zarna jiya, INEC bana komai reno. Ku saurara, INEC ta ce a faɗa muku, a faɗa muku zaɓe ya zo. Ku saurara, INEC ta ce a faɗa muku, a tuna muku.
Sannun ku duka. Mai girma ɗan takararmu ya gaishe ku. Sannan ya ce a sanar da ku zai ba da tallafi ne kawai ga mata masu katin zaɓe.
Haba woman leader, ya zaki mana haka dan Allah?
Wannan sako ne daga Yesu. Ko in koma ce bai ba. Sannan kuma abin da ya sa muke so mata su samu katin zaɓe, saboda yana da muhimmanci mace ta samu katin zaɓe domin yaƙi da rashin adalci. 'Yancinka katin zaɓe.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Taimakon da muka saba za mu yi insha Allah, sai dai wannan karon ya sha bamban da sauran lokutan. Za mu taƙaita ba da tallafi ne ga mata masu katin zaɓe.
Haba honorable, ya zaka mana haka? Ko me dalilin canja salo?
Tambaya mai kyau. Kun san Bahaushe yakan ce idan kiɗa ya canja dole rawa ma ya canza. Wannan tsari ne na taimakon kanmu da kanmu. Na yi nazari ne, na yi dubi da cewa mafi yawancin ƙuri'unmu suna zuwa daga gurin mata ne. Kuma da yawa daga cikin mata ba su da katin zaɓe, kuma ba sa son sabunta katinsu. Shi ne muka yanke shawarar zaburar da mata domin su je su yi rijistar katin zaɓe. Fatanmu dai iyayenmu mata su fahimce mu. Mu yanki katin zaɓe shine makaminmu. Faɗa da bangar siyasa ba shine mafita ba. Katin zaɓe shine kawai mafitanmu.
A zaɓe ya zo, INEC suka ce sai kun zo jama'a. Zaɓe ya zo, zaɓe ya zo. Zaɓe ya zo, INEC suka ce sai kun zo.